هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الله mana gafara, gafarta mana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم
المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jiya inda ba mu fassara ba, فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Idan alkiyama ta tsaya aka busa kahon alkiyama, dangi ba ni dan gidan wane, wane ƙanina, wane ɗana, wane abokina, siriki ko makoci, babu fa wannan nasaba. Kowa ya ta kansa. Wanda ya zo filin alkiyama da aiki nagari shi zai kuɓuta. Uba ba zai iya zuwa gurin ɗansa ya ce da shi ɗana ba ni kaza ba, ko ɗa ya ce baba ba ni kaza. Wannan babu shi a filin alkiyama. A nan za ka yi ƙoƙari ka sayi makwancinka na kabari, makwancinka na lahira. Makalewa ka ce kai ɗan malami ne ko kai jikan malami ne, amma ba za ka yi aikin da malamin yake yi ba. Shi malami ya bai da wani aiki ma sai umarnin Allah da umarnin manzon Allah. Ko wani shehu za ka bi, ko gwani, ko halifa, ba shi za ka bi bayi, a'a, abin da ya kawo daga Allah da manzon Allah, ai shi yasa za ka girmama shi. Ko biyayya da za ka yi wa makanike don ya iya gyaran mota, ko ba haka ba ne? Ko makaneza ta yi ka ta huje, in ka kwance ba za ka iya hura ba, amma shi Allah ya hore masa ya zo ya liƙe maka, ya sa iska in ya kwance ya ɗaure maka, ka masa biyayya, shi ma kuma ya samu ladan biyayya don ka biya shi. To haka biyayyar malami ba biyayya ba ce irin ta Allah. Allah kaɗai za a bi, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai za a bi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga Allah yake, wahayi ne daga Allah, ba son zuciyarsa ba ne. Duk abin da shehu ya kawo ce muku zai yi ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ko binsa za ka ya wuce gaba kana binsa, a'a, girmama wannan kalmar Allah da ta annabin ne, ba wai ka bi shi kamar yadda kake bin Allah ba, a'a. Ba wani malami a duniya da zai ce ka yi masa biyayya da kake wa Allah, ko sahabin annabi ba zai ce ma ka yi masa biyayya da kake wa manzon Allah ba, a'a, na annabi daban, shi kuma nasa daban, yana iya kuskure yana iya daidai, amma manzon Allah ba zai wannan ba. Saboda haka idan alkiyama ta tsaya fala amsa ba. Tun daga nan ka nemi torchlight ɗinka mai haske da za ka haska cikin kabarinka, ka nemi kalma ta ƙarshe ta zama ɗanya a bakinka, kullum kana juya ta, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ka yi ƙoƙarin wannan. In an ɗebe ka an kai ka kabari, komai yawan mutane, komi ƙanƙantar mutane, wa an laisa lil insani illa ma sa'a. An barka da an tafi da dukiyarka, an tafi da masoyanka, an tafi da aikinka, an barka da aikin. Masoya sun dawo, dukiyarka ta dawo, an barka da kai da aikinka. Abin da ka yi shi za ka je ka tarar cikin minti 5 an gama binne ka an juya. To gara ma ka tsaya Daidai gwargwaro tsakaninka da Allah, ka gyara tsakaninka, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammad. Faman saqulat mawazinuhu, kuma akwai fa hisabi, akwai awo. Kana zuwa nan kantin kwari ko kasuwa, ana auna maka yadi mita 1 ko yadi 1. Kana zuwa kana awon dawa, kana awon masara, kana awon sukari, kana awon wane ne wane ne, kowane irin awo, ko mudu ko kwano ko gwangwani. To fa za a yi maka awo ranar alkiyama akan abin da ka yi. Mu tsaya yan uwa, ba wanda ya asara irin matsiyacin duniya kuma matsiyacin lahira. A nan duniya ka ƙi bin Allah, ba ka da komai, ka mutu a banza, ka shiga kabari ka wahala, kiyama ta tsaya ka tafi wuta. Ai gara ma wanda ya ji daɗin, ya ci kajin, ya yi tsiyarsa, ya yi sharholiyarsa, ya more, ya tafi can kuma ya gamu da bala'i. Shi ya ɗan ji daɗi, kai baka ji daɗin ba ma. Mu tsaya yan uwa, yan uwanmu masu mulki, a ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, da mu da ku, mu ma masu wazi mu ji tsoron Allah. Abinda za mu gaya wa mutane ya zama a gaban Allah ma za mu iya faɗa. Kada ka ga mutane sun taru ana ziga ka, ana ma kabbara, ka iya huɗuba, ka iya limanci, ka iya karatun Alƙur'ani, ka iya fassara, masallacinka babba ne ko masallacinka sabo ne ko masallacinka ga yadda yake, anguwa kaza kake. Wallahi duk abin da muka yi sai mun karanta a gaban Allah. Kare wannan sharholiya ta duniya ta ruɗe mu gaba ɗaya. Rayuwa ce, za a auna aikinka, akwai sikeli ranar alkiyama, kuma sikelin na Allah ne. A nan sikelin duniya kana iya tauyewa ka rage wayar, ka je ka auno ko ka aunar, ka yi cuta a can, ka yi zamba a nan, amma a lahira babu. Don gara mu sani. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihuna. Duk wanda yayi dace alkiyama ta tsaya, ka yawaita la ilaha illallah, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu akbar, sallolinka na farilla ka ƙara da na filfili, azuminka na Ramadanu ka ƙara da na filfili, Allah ya hore ma dukiya, ka fidda zakka a dukiyarka, ka ƙara da sadaka ta nafila, ayyuka na alkhairi, biyayya ga iyayenka, biyayya ga 'yan uwa, biyayya ga waye ga waye duka. Kan kai zunubi maza maza kai istighfari, ka tuba ga Allah. To idan kai dace kafin kuma ka mutu, haƙoƙin mutane da suke kanka ka mayar musu, don ka je lahira garau. Tsakaninka da Allah ka tuba, ka zo mutuwa ka mutu garau, ka shiga kabarinka, kabari na maka maraba. Bayan an juya an tafi an barka, wani kyakkyawan abu a kabarinka ya doso ka. Ka san ne ce ai ban san ka ba, amma daga kallon ka akwai alhairi. Ya ce ni ne kyawawan ayyukanka na duniya da kake yi, ni ne kyawawan ayyukanka na duniya, zan zauna tare da kai ina faranta maka har tashin alƙiyama. Sai ka ji mutum ya ce Allah a tada alƙiyama, wai ya san in kiyama ta tsaya alkhairi zai samu fiye da wannan. Ce to Ubangiji a ban izini in koma duniya in gaya wa dangi na me na samu. Allah ya ce a ba zai koma ba kuma, sa haɗu dai a lahira. To haka kuma in mugun abu kai, haka zai zo ya zauna tare da kai. To mu yi ƙoƙari yan uwa, wanda duk aka auna aikinsa mizanin sa yayi nauyi ranar alƙiyama, wannan ya samu babban rabo. Allah ya sa muna cikin su. Mu yi hattara yan uwa, in za ka kwanta bacci ka yi wa kanka hisabi. Tunda yanzu lokacin demokuraɗiyya ne, ko ina duniya ta ɗo demokuraɗiyya. Kansila yana da haƙƙi, shugaban ƙaramar hukuma, gwamna mataimakinsa, sanata, ref, ɗan majalisar jiha na tarayya, wanda duk yake da madafin ikon da zai ce a yi a bari.
Ko ungo a ba mutane, to ka ji tsoron Allah. Duk abin da aka baka aka ce wannan naka ne halas, wannan na al'umma ne, to ba na matanka ba ne, ba kuma na 'ya'yanka ba ne, na al'umma ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a kota unguwa a Madina da yake zuwa da la'asar wajen magarib, kafin magarib aka sai ya taho masallaci, dama masallacin ne gida, sai ya taho da wani sahabinsa, sai zo wucewa ta makabarta, sai annabi dinga cewa tur da kai tur, tur da kai tur. Shi wannan sahabin sai ya ɗauka shi ne da shi ake, sai ja baya bai sun ku da kai. Sai annabi ce a zo mutum mai ce ya Rasulullahi, ai wani abu na ji kana faɗa. Sai ce ba da kai nake ba, wani ne yake cikin kabari ana mar azaba saboda wani bargo da ya ɓoye, haƙƙi ne na mutane. Kun ga sahabi ne, bargo. Ina waɗanda ake ba kayan abinci su raba wa bayin Allah? Kayan abinci aka baka ka raba wa mawadata. Idan kana son ka tsira, in an kawo kayan abincin ka ce wanne ne nawa, wanne ne na mutane, ce ga naka sai ka ɗauka. To kai ma a cikin nakan kana iya yin alkhairi, ko kwano ɗaya ka ɗauka kai ma ka zuba, kai ma wancan naka ne. Manzala baya cin sadaka, amma an ba Barira yarinya da take wa matar da take wa Aisha aiki, sai annabi ya ce ta bashi, ce ya Rasulullahi na sadaka ne. Sai ce an ba Barira sadaka, mu kuma Barira ta ba mu kyauta. An gane? Ga Barira sadaka, ni kuma gare ni kyauta, saboda shi bai ci sadaka ba, su Ahlul Bait ba sa cin sadaka. To ƴan uwa mai hattara, mutane bayin Allah, wani kafin gari ya waye ranar zaɓenka da shi da matarsa da yayin ba sa karyawa saboda ƙaunarka. Abincin ma ko su yi da asuba ko a ce sai an dawo, a je a shiga layi, ya tsaya ya ce ya kai a kanka zai mutu. To ya wajaba idan Allah ya baka nasara ka waiwaya baya, dama da hagun, gaba da baya, irin waɗannan mutane menene buƙatar su, ka duba Allah. Amma la yukallifu Allahu nafsan kuma illa wusaha. Idan Allah bai baka a gwamnatinka abin da zaka taimaka musu ba, sai lallashi da ɗan abin da ba a rasa ba. Amma in Allah ya baka kana da ikon yi, to karka karkata gurin 'ya'yanka da matarka, karka karkata gurin 'ya'yanka da matarka ko surukanka. Saboda me? Wa man ya galil ya tibi ma galla yawmal qiyama. In kai ha'inci zaka zo da abin da kai ha'inci ranar alkiyama a wuyanka, a rataye a wuyanka. Karka ce wai zai girma, a'a a'a, sim card ɗinka na waya bai fi kan ɗan yatsa ba, amma akwai layin waya da sunayen mutane ya fi dubu nawa, amma ga shi ɗan ƙanƙani bai wuce kan ɗan yatsa ba. To da Allah ya ce yana da kursiyu, wannan duniya gaba ɗaya a ɗauke ta cak ɗinta gaba ɗaya a jefa a cikin kursiyu, kamar ka ɗau zobe ne cikin dare ka sa a basusa ka sake shi ta bace ta barin tsaye ka ɗauko ba za ka ɗauko ba. Haka wannan duniya sai ta ɓace, kana ganin ta wata aba a gurin Allah ba komai bace. Wanda mu yanzu ko fuka-fukin sauro ba za mu iya yi ba. Ko akwai wanda zai iya fuka-fukin sauro? Akwai wanda zai iya? To wallahi malam mu hattara, mu ta istighfari. Idan mun zo kwanciya bacci, kafin mu kwanta ka zauna kai wa kanka hisabi. Daga lokacin da ka tashi daga shimfiɗarka zuwa lokacin da ka dawo shimfiɗarka, me kai tsakaninka da Allah da tsakaninka da bayin Allah? In na kirki ne kai ka sani, balil insani ala nafsihi basira. In ba na kirki ba ne kai ka sani, to irinsa Allah zai maka. In gaskiyarka ta fi ƙaryarka yawa, ka gode Allah. In ƙaryarka ta fi gaskiya yawa, ka tuba.
In alkhairinka ya fi sharrinka yawa, ka gode wa Allah. In sharrinka ya fi alkhairinka yawa, ka tuba, kai wa kanka hisabi kafin abin ne ka. Kuna kallo yau ɗazu-ɗazun nan aka binne matar marigayi Sarki Ado, Allah ya gafarta masa, ita ma Allah ya gafarta mata. Wane matsayi kake da shi irin nasu? Mahaifinsa sarki, mahaifinsu sarki, ‘ya'yanta biyu sarakuna, Sarkin Kano da Sarkin Bichi. Kakansu Abdullahi Bayero sarki, baban kakansu sarki, kakan baban kakansu sarki. To, da suna takawa ɗaiɗai. Waɗannan 'yan uwan namu guda biyu, da Sarkin Kano Aminu Ado Bayero da Sarkin Bichi Nasiru Ado Bayero, yanzu takawa sai ta zame musu matsala. Duk wanda ya waye gari ba uwa ba uba, a rannan zai san shi waye. Abinda uba yake tare ma, rannan an buɗe kai za ka tare, balle kuma uwa ita ce gidgat. Yanzu ba za su san me suke ciki ba sai an kwana biyu, ba yanzu ba. Abinda mahaifiya take tare musu, to ba fa su ba, kai ma. Ko ni nan yanzu ban ji wani abu ba sai da ba uwata. Ranar da zan tafi Makka, wanda kan na dawo aiki na tafi na umara, tana ce min, "Alhaji, a wajen wa za ka banni?" Na ce, "A gurin Allah." Ta ce, "Shi kenan." Na kuma tafi, na yi sallar magariba da isha a harami, sai wani ya bugo min waya, sai ce ya ga mahaifiyata a asibiti, an sa mata wani abu a hanci. Na ce, "Wani asibiti?" Ya gaya min. Sai na yi waya gida, na ce akwai kuɗi a gefen inda nake, a ɗauka a je asibitin, yana da ɗan tsada. Aka je. Kai, na yi shi mai da na ce kai, sai na ce da ɗana Abdul, ce tashi mu je airport. Muka tuwo airport, ina zuwa akwai boarding pass guda biyu ya rage, sai na karɓa ni da ɗana, sai na shigo jirgi. Ina sauka airport ɗin Kano, sai na ɗaga waya, sai na buga ma Awaisu, na ce, "Awaisu, yaya jikin Hajiya?" Sai ya ce ai ta rasu. Tana ina? Ya ce ga ta a gida, za a yi mata wanka. Na tuwo a guje daga airport, na zo samu baban kowa da Baba Impossible, Dr. Baba Impossible. Na same su a kanta, na ce alhamdulillah, na batta lafiya kuma na zo na ganta. Makarantar makarantarta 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 makarantarta, sarakuna da gwamnoni da malamai, mafi malaman duk suna da rai, manyan malaman nan. Tana addu'a, "Alhaji, Allah ya ma kaza, Allah ya maka kaza, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza." Haka muka yi ta fama. Shi kuma haifina ranar da ya rage kwana 2 zai rasu, bai da lafiya, sai na ɗauko Abba na Lamko, ga shi nan asibitin a Murtala ko na kan kwana. Abba har gobe ina ganin girman bawan Allah nan. Ya zo gida, ya sa mahaifina abin ruwa, ya sa masa, sai yana kallo, sai ce, "Ruwan ko yana ɗiga." Sai ce, "Baba, kana gani?" Sai ce, "Fiye da yadda nake kallon ka ina gani." Sai ce, "Alhaji ya ɗauko ka ne don ka rage min wahalar mutuwa?" Sai ce, "In Allah ya ba zan wahala ba." Ya ce, "Yau Laraba ko?" Ya ce, "Gobe Alhamis, jibi Juma'a za a yi sallama, ran Asabar ku ci abinci a ƙofar gida." A shi kenan. Alhamis muka kai shi wani asibitin nan kusa da camp ɗin alazai, Khadija, wajen waɗansu 'yan uwa ne su ma yin Ibadur Rahman, suka kaɗai ma hannu 12, aka riƙe shi. Ranar Juma'a, ran da ya faɗa, an gama taskar labarai, ina wajensa 10 da wani abu, sai na ce, "Baba, yau da ya ka shanye wannan, ka ce da Juma'a amma ka shanye ta." Sai yana min haka, amma ban gane ba, ashe yana gaya min fa yau ne fa, yau ne fa, ko ma in an jima. Shikenan, sai na bar Awaisu a wajen, ga Awaisu na zaune, sai na bashi a wajen, sai na yi gida.
Na shiga gida 12 sauran sai abu sai bugun ya ce, "Baba, ka zo." Na ce, "A ya rasu." Sai ce ya rasu. Na hau saman da kaina, na ɗauko shi a hannuna, na zo na buɗe bayan motata, na ɗora shi a bayan kujerar motata, na taho da shi gida. Ai na yi nasara da wani ya gaya min. Ai ba za ka san uba uba ba ne sai baya nan. Ba za ka san babban rumfa mai shigifa uwa uwa ba ce sai bata nan. To yanzu waɗannan bayin Allah, wannan sarakunan, sai mun taimaka musu da addu'a. Saboda me? Wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne. Yaya kuka gani Ado Bayero? Babu wata makaranta a Kano ko wani masallaci a Kano, in an haɗa kashi 95 akwai hannun marigayi Alhaji Ado Bayero. Ko ya je an buɗe, ko ya buɗe makarantar, ko ya ba da gudunmawa, ko ya taimaka, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, har Allah ya karɓi ransa. To babansu mutumin kirki, saboda haka matarsa mutuniyar kirki, ga 'ya'yansa nan Allah ya musu baiwa daidai gwargwado, sai mu bi su da kyakkyawar addu'a. Allah ya kiyaye su sharrin miyagun mutane, 'yan kunji-kunji, 'yan kunji-kunji, sai a yi musu addu'a. Wannan makaranta a nan baya nan inda ake zaune a nan Alhaji Aminu Ado Bayero yake zama. In za mu rufe karatu makarantar babana da mahaifiyata, nan yake rako mahaifinsa, a baya ma yake zama. Yau ga yadda Allah ya mara. Haka shi ma Nasiru Ado Bayero da shi ake zuwa gurin haza arshashin makaranta, mahaifina, mahaifiyata, budewa duk gaba ɗaya. Me za ka ce da Allah? Sai godiya. Allah mun gode. To mai musu addu'a ta alkhairi, Allah ya raba su da sharrin shaidanin mutane. Shi shaidan babban kace a'udhu billahi min, sai ya gudu. To shaidanin mutum kace a'udhu billahi, shi ma sai ya ce a'udhu billahi, dan shi ma shaidanin ne. Kana faɗa yana faɗa. To mi ta addu'a yan uwa musulmi, wannan baiwa Allah, Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara, Allah ya sada ta da annabi. Alkhairin da ta shuka tsakaninta da mijinta, ta je ta riske ta same shi, Allah ya musu gafara gaba ɗaya. ‘Ya'yan da ta bari ba su waɗannan kaɗai ba, har sauran ‘ya'yan kishiyoyinta gaba ɗaya, Allah ya musu albarka. Sauran ‘ya'yan kishiyoyinta gaba ɗaya da ‘ya'yan ‘yan uwanta ma gaba ɗaya, Allah ke musu albarka don alfarma annabi Muhammadu. Muna kuma da waɗansu fitulu guda biyu a Kano. A irin nan fa za ka ji irin wannan zancen, dan nan freedom ne, nan ba ma ƙarshen wani. Muna da fitulu guda biyu a Kano, fitulu guda biyu a Kano, fitila, sai ana neman a sa fitulu a tsakaninsu, Dangote da Abdulsamad. Kowa Allah ya musu arziki, dukkansu 'yan gidajen mutane ne. Allah ya musu arziki. In wasu suka sami Dangote da Abdulsamad a garinsu, wai ai sun shiga aljanna. To mu yi musu addu'a, Allah ya ƙara mana irinsu, kuma Allah ya haɗa kawunansu waje guda, ya kiyaye su sharrin zuciya da iblis da kuma shaiɗanin mutane. Wannan duk inda fa kirki yake akwai shaidani a gurin. Duk inda kirki yake akwai. Ko a yanzu kuna tsammanin yanzu duk da kuke kallo na duk kuna ƙaunata? Wani ma halalata yake wallahi, kuma wallahi wani so yake ma ina karatun da ya tuntube wajen wasali. Wani kuma ƙaunata yake, ko na yi laifin shi a gurinsa ban yi ba. Wani halalaka yake ma, wa in ya kada lazina kafaru lamma sabaq wa yaquluna me wa ma huwa. Ai ba da mutum 100 su zuro maka ido suna kallon ka, kai in ba dafa i huwa da faliki da nasi ba sai ka faɗi ba. Kana tsammanin hajiya da baba haka suka ƙyale ni? Ko kana tsammanin haka suka bani? Shi sa nake fitowa in taka daidai. Na rabu da su lafiya. Duk jima'an nan zan bi in je in tsaya a kansu in fara biyan bashi. Ba in biya bashi ba, a'a, in fara biyan bashi. To haka rayuwa take. Duk inda ka sani, duk wanda ka sani, gwamna ya zo wucewa, Allah kiyaye ka, a zuci sai ce shege. Eh, wani kuma yana can ma bai ci Allah kiyaye ka ba, sai ce a sauka lafiya, Allah ya kiyaye ka, Allah ke ka lafiya, bai ma gaishe kan ba. Wani tajiri ya wuce a ce gawa da nan, ce hayar bar shi da Allah, da zai jiyo sai ci rafe da a da lafiya. To ƴan uwa, mu yawaita ƙulhuwa da falaki da nasi. Kuma wannan gari namu mimar addu'a. Wallahi malam, ba za ka san Kano ba sai ka batta. Malam, ina gamuwa da mutane da yawa, manya ba ƙanana ba, masu kaki da civil servant. Sai muna haɗuwa a manyan masallatai haka, da yake manyan mutane suna zuwa irin manyan masallatai, sai mun gaya su wuri alga ta malam, ai ni dan makarantar yan bahid ne, ina Bayero, in dare yayi nan muke tahowa yan bahid. Sai ce yanzu kana na ce ni ne famusek a jiha kaza, ko ni ne kwamishina a guri kaza, ko ni ne wani, sai in ji daɗi a raina. Nan suke tahowa. Na kai ɗana kas ga ta nan a Sabon Gari ko? Na kai ɗana Abbas kas, da na shigo da shi za a ɗauke shi, sai dokta ɗin sai ce shigo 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 Abbas, zauna a nan. Sai ce ai ce ka zauna zauna. Sai ce kai ka zauna kai karatu da kyau, ka ji ko? Ya ce to. Ya masa nasiha, ya masa nasiha, ya masa nasiha. Sai na ji daɗi, sai na ce to ina godiya. Sai ce kaga wannan gidan man Total, Total ɗin nan, kun san akwai Total ko a gaban kas? Ya ce to dan kar mi lattin makaranta daga cikin birni annan muke zuwa mu kwana, da safe mu shiga makaranta a ƙasa. Ya ce kuma da azumi muna filin yan bahir gurin babanka, gashi a zaune bai ma sani ba sai yanzu da nake gaya mar. Ya ce dukkan mu nan yan filin yan bahir ne, lokacin muna ɗalibai, yau kuma gashi kas ɗin gaba ɗaya tawa ce. Da ina ɗora karatu sai in ɗora man ce tafi gida. To Allah ya yi wa garin nan baiwa ba ƙanƙanuwa ba. Idan ka je wani guri ka samu wani malami a zaure kuka yi hira, sai ce maka ai a Kano na karanta Muhtasar ko Askari ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza, sai ce maka a Kabara ko a gidan Malam Yusuf Makwarari ko gidan Malam Garba Tudun Nufawa, ko ya ce Malladan, ko ya ce Sanka, ko ya ce Madabo, ko ya ce gidan Malam Abdullahi Sanka, ko ya ce Zangon Bare Bari, ko ya ce gidan Kafinga, ko ya ce gidan Mai Hula. Haka zaka ji suna ta magana, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To shi yasa muke cewa duk abin da za mu faɗa wa mutane mu duba Allah, mu gaya musu gaskiya, kada mu waiwaya mu ce gawa ne. Shi yasa nan kujerun mu ba jiran wani, namu ne na kanmu imu imu. Amma an wani babba go sai mu ba shi girmansa ya tashi ya zauna. Yanzu Malam Tijjani da yake zuwa nan, Malam Umar Sani Fage ba shi da uba da ya rage sai shi, ba shi da mahaifi da ya rage, mahaifinsa ne wannan. Yanzu kaga ya riƙe makarantar kakansa, bayan kakansa ya rasu mahaifinsa ya riƙe makarantar Malam Sani, da ya rasu Malam Tijjani ya riƙe makarantar. Yanzu gashi Malam Tijjani shi ne a gidan, shi kuma yana biyayya domin babansa ne. Mun gani mu kuma mahaifina almajirin kakansu ne, mahaifinsa ne ya sa mun suna Tijjani, tunda shi ne Malam Ahmad Muqaddami, shi ya sa mun suna, shi ya raɗa mun suna. So da ya rasu sai mahaifina ya koma gurin Malam Sani, mahaifin Malam Umar. Da ya rasu sai ya koma gurin Malam Tijjani wanda yake zuwa yana mana addu'a. To shine ake tare, shi sa sai ya baro gurin karatun saboda ƙauna da irin soyayya ta da ta asali, sai ya taho nan ya zauna, ko shi ma jin karatun ya zo yi bai ishe shi ba. Ai to da Allah yan uwa, wannan gari namu mu ta addu'a, mu ci gaba da yin addu'a ta alkhairi. Duk wani dan uwan mu in ya fanɗare, mai mara addu'a Allah ya dawo da shi. Mu zama hubbul waɗan minal imani, san ƙasa yana daga imani. Ba wani abu muke jin tsoro ba. Wannan wa man haffar mawazin hudun nan ta gaba ita ce mai hatsari. Mai ce?
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Khalidun. To wannan kaga idan mutum ya mutu, kai dai kawai ce Allah ya ji kansa, amma ya gama ganin abin da ya gani, duk abin da zai gani ya gama. In wuta za shi ya gani, in aljanna zai je ya gani. In an yi dace masu yi mar sallah sun nemi cetonsa a wajen Allah, in aka yi dace Allah ya karɓa, ya yi sa'a, ya ƙetare rijiya da baya. To in bai yi dace ba, to abin da yake gaba shi kaɗai ya sani, kai ba za ka sani ba. Ran yana fita ana ka duba yadda ake maka wanka kamar ganda. Tambayi masu wankan gawa yadda ake juye mutum kamar jariri, kamar jariri ana juya ka, ana rufe ma tsirecinka, inda rabon da wani ya ga tsirecinka tun gyatin maka tana ma wanka, sai dai matanka ko matarka, sai rannan a zare ma kayanka, kila ma kayi bayan gida a ciki, kila kayi fitsari a ciki wajen fitar rai. Wani wannan ziyati garka, wani kuma wannan shiɗati na shiɗa. Allah ka sa mu a cikinsu. A zare kuma a yi maka wanka, matarka ma ka zama dodo, matarka da kake fata-fata a kanta, sai ita, sai kaza, sai kaza, ka zama dodo. Sai mai ƙarfin rai ce za ta yi maka wankan mutu gagawan. Sai kuma wanda bai sai shigo ɗakinka ba, wanda bai sai shigo gidanka ba, Allahu akbar, wanda bai sai ga iyalanka ba, shi zai shigo. Mata sun zama abin tausayi ta kaba, ya'ya ƙanana marayu, manya suna jiran gado, inda ɗan iska a cikin yayanka yana tunanin me zai karɓa, ina zai fara zuwa bishasha ya more, dama ka tsare magaba. To gara kai aikin alkhairi ka samu, wa man saqala mawazinu fa ulaika humul muflihun, ka shiga wannan ɓangaren, kar ka yadda ka shiga na gaba, ka nemi tsari ga Allah. Shikenan a ɗauko ka kuma a fito da kai waje ana ta jira, wani ma yana duba agogo, wai an bata man lokaci, an daɗe. Ai abokin ka ne ba, an bata man lokaci, zai tafi kasuwa. Sannan kuma a taho da kai a zo a sa Allah kuma a gaba, ai kabbara a kanka, ba ruku'u ba sujada, a ɗebe ka kuma. In na kirki ne ke kana cewa ai sauri a kai ni, ai sauri jama'a ku kai ni, da kun san inda za ku kai ni da kun yi sauri. Yana ta ganin alheri. In mugu ne yana cewa jama'a ku dawo da ni, da kun san inda za ku kai ni da ba ku kai ni ba. Allah kuma yana cewa a kai shi, a kawo ka gefen kabari, a ajiye ka a gefen kabari. Kabari na tambaye ka da me ka zo, da me ka zo. Tun daga ran da ka fara gemu ko gashin mara ko ka fara mafarki, to an fa baka boarding pass. Abin da ya rage ma kawai ranar tafiya, domin alƙalami ya hau kanka. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu sharran yarahu. Allah ba zai cuce ka ba, kuma yayi kuma annabi Muhammad. Manzo Allah ya tafi ya bar muku malamai, ulama, warasatul anbiya, magada annabawa. A je ka gefen kabari na tambaye ka da me ka zo, a ɗauke ka, a gyara ka, ɗaga, a kabbara, a sa ka. In ka ɗan goce, a kawo wani dutse a kai ka, so ake ka kalli alƙibla. In Allah sa a duniya nan alƙibla ta zame maka hujja, ya rage naka. In sallar ta zame maka wani damuwa, aikin bariki ko aikin duniya ya ɗauke ma hankali, wannan kuma ya rage naka. Kaga dai an kawo mana Murtala Kano, shi ne lambawan a Najeriya, Allah ya ji kansa. An kawo mana Janar Sani Abacha nan, shi ne lambawan a Najeriya.
Allah ya ji kansa. An kawo mana 'Yar Aduwa Katsina, shi ne lambawan a Najeriya, Allah ya ji kansa. An kawo mana Tafawa Balewa da Sardauna, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. To yaya muna addu'a wannan Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya shi kuma, dan albarka Annabi Muhammad. Wannan ya ishe ka makaranta. Duk wannan lambawan ne, duk abin da suka ce za a yi, in sun ce kar a yi ba za a yi ba. Yau ba kowa a inda suke, sai masoyi, sai masoyi. Wannan ya ishe ka makaranta. Ko gwamnatin tarayya ba ta da 747 jirgin sama, Dan Kabo ya mutu ya bar jirgin sama 747 guda huɗu. 747 ba wai mota ba, 747. Yana kwance yanzu a makabarta, ta nan jirgi yake kwana ya sauka. In kwarjini za ka yi da mulki da mutunci da cika alkawari da gaskiya da riƙon amana, Ado Bayero inda yake sauka baki yanzu yana kabari, gashi nan kusa da gidan gwamnati, ta nan za ka wuce. To kai kuma fa, kai fa, wannan duk makaranta ce. Allah yana misali da gizo-gizo, yana misali da sauro, yana misali da ƙuda. In an ka misalin wani ya yi daidai, don ka yi tunani a ranka kai waye kai, kai kuma in ka mutu sai me? Kila ma a gidan haya kake, kila ma kafin matarka ta gama ta kaba an ce ko ta biya kuɗin haya ko ta tashi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa mai tonon asiri, mutuwa mai yanke hanzari, ko ta biya kuɗin haya ko ta tashi. To ɗan uwa musulmi, don Allah, in an yi mutuwa ba cincirin dozami ba, muna ta hayaniya. In wani babban malami ne ya mutu a kama makara kamar a yaga ta, kuma ƙarya ne, duk ba mai bin sa kabarin. Ku bar shi magadan su sa shi a kabari salin alin, ayi addu'a a taso. Ba a sai ƙarya tsiya da an jima an ka dawo nan, in ya dauna loma a ƙofar gidan ba za ka iya ci ba. Wa man khaffar mawazinuhu, duk wanda aka auna sikeli, aka auna ayyukanka, ya rinjayi kyakkyawan aikinka, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Masu wannan sifa, Allah ya auna aikinka a lahira, Allah ya ce su ne suka yi asara a rayuwarsu. Baka ci ribar zaman duniya ba. Fi jahannama khalidun, za su shiga cikin wutar jahannama kuma su dawwama. Ta Allah kiyaye mu. In Allah ya ce a dawwama, to wannan sai dai kafirai. Amma ahli la ilaha illallah, a su waɗannan duk mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, to shi yana da kyakkyawan zato cikin yardar Ubangiji, Allah zai masa gafara. Kuma sai mu roƙi Allah ɗin, Allah ta'ala ya mana gafara, mu makarfa wa ƴan uwanmu asiri. Wallahi ranar kiyama ka ba wani tufa ya sa, ka ba wani lomar abinci ya ci, ka ba wani ruwa ya sha, kai ka manta. Alƙiyama ta tsaya, Allah ya ba wannan mutumin ceto, kuma Allah zai gwada ka ya gane ka. Kar ka ga wannan tilmutsin alƙiyamar. A'a, Allah sai ya zuƙo yadda ka rufa mar asiri. Allah ya ce na gafarta ma, na baka ceton mutum ɗaya, sai ya toye cece ka. Ko kuma Allah ya baka ceton shi da kansa ma, wani ka yi kaza da kaza, amma ka tuna yau zan rufa maka asiri kamar da ka rufa ma wani asiri a duniya. Man satara akhahu satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa dan uwa wa dan uwansa sutura, Allah zai mar sutura a duniya da lahira. Wata rana na ga marigayi Ja'far, Allah ya gafarta masa, wani ya irin iskancin nan da mutane suke yi, ya ɗauko kan Ja'far ya ɗora a kan wani mutum da ya rungume wata mace, sai ya sa Ja'far na kallo, na ce a ina, ai ba da mu ba, wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ba Ja'far ba ne. Wataƙila ina jin haushinsa, Kuma kun ga na sarkin Kano masu Nusi, inda aka dinga haɗa shi da wata mace haka kawai, saboda kaga wannan tonon asirin, ko da ma shi ne, Allah sai ya tona maka asiri a ranar kiyama a lokacin da kake buƙatar rufin asirin. Wata rana na gona a waya, wai wani malami ne na Izala aka kama shi da almajirarsa, gashi a tube. Sai da nan ƙoƙari na ga a ina abin yake, na ce wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba, yadda kuka yi mar, in kun yi dariya ku shirya wanda Allah zai muku. Dan an ci mutuncin ɗan Izala an tona masa asiri, kar ka ga kana ɗariƙa kai dariya, ko an tona asirin ɗan ɗariƙa kar ka ga kana ɗan Izala kai dariya. Yanzu ba maganar Fantama ke yi ba, ai Fantama abin da ya jawo masa Arabiya, amma ɗan boko ne, ku ne ba ku sani ba, ɗan boko ne, ya yi karatu a waje, ɗan boko ne cikakke, ba addini ya je Saudiya ya koya musu ba, turanci ya je ya koya musu. Amma da ya zo aka yi masa minista, ya ci gaba da yin wa'azin addinin musulunci, ko ma me yake yi kenan ta tsaya. Suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, galabat alaina shiqiwatuna, Allah rashin arzikinmu na lahira ya rinjaye mu, mun taɓe a duniya, yau alƙiyama ta zo mun taɓe ya Ubangiji. Wa kunna qauman dallin, mun zama mutane batattu ga barin shiriya. Wai kuma rannan za su yi addu'a, me suke cewa?
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا
zalimun. Suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna minha, Allah ka fidda mu daga azabar nan ta da kake mana. Fa in udna, Allah in muka kuma dawowa muka saba ma, fa inna zalimuna, mun cuci kanmu, Allah dan ka mai da mu duniya dan girman ka. A duniya ai ta wuce, ba ka gani zai in an kama wani mugu a ce me za ka ce yanzu? Ce to wallahi dama sau biyu na yi dan Allah dan Annabi, kuma ni ma na yi da dama, amma ba zan ƙara ba. A yaushe ba za ƙara ba kuma ka zo hannu? To su ma haka suke yi, yadda waɗannan in an kama su suke cewa sun tuba za su sake yi ba, haka waɗancan yan alƙiyama ta tsaya manyan abin da suke faɗa kenan. To in sun dami mala'iku da surutu da ihu da baka da ihu da ihu da ihu, me suke cewa?
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا، فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير
الراحمين. Allah ya ce, Allah sai ya ce musu kai akhsa'u fiha, ku shiru. An ce za su dinga kiran Maliku, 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 liyaƙdi alaina rabbuka, ka ce Allah ya kashe mu, mun gaji da bala'in, ka ce ya kashe mu. An ce ba zai amsa musu ba sai kamar shekarun duniya, kuma shekarunta kowane shekara ɗaya kimanin shekara 50,000, sannan ya amsa. Allah ce akhsa'u fiha, ku shiru, wala tukallimuna, kar kowa ya ƙara magana. Abin da ya rage musu kukan jaki da kukan karnuka, ihun jaki kukansa da irin kukan kare. Allah kiyaye mu, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana dan albarka Annabi Muhammad. Wallahi yan uwa, in mun zo kwanciya mu yawaita istighfari. Wanda ya san tsakaninsa da bayin Allah akwai cuta da zamba, ka yi ƙoƙari ka nemi halacci su halatta maka. In baka san su ba, ka nema musu gafara wajen Allah. Allah ya musu gafara, ya gafarta. Jama'a, wannan halin da muke ciki, yaushe ni na san dan aljanna, kai ka san dan wuta? Yanzu mai wannan ya hau mumbari na surutu kana faɗa, Kana cewa wani kafiri ne, wani mushriki ne, wani dan wuta ne. Kai kana cewa wani baya ƙaunar annabi, wani baya son manzo Allah. Kar ka je masallacin wani kai sallah, kar ka je wancan masallacin kai sallah. Kana hararan mai sallah, shi ma yana hararar ka. Muna ta gwara kanmu a masallatai, wanda suke kin addinin musulunci suna mana dariya. Abin da ba za su iya ba, mu muna yi da kanmu. To yanzu wannan ranar, wai mai za ka ce? Kai dan izala ne ko dan dariƙa ne kai? A wannan ranar me za ka ce? Wai duk rigimar nan Bahaushe ne kawai ke yin ta ne? Me yasa baya ƙasar Yarbawa? Me yasa musulmin Kilba ba sa yi? Me yasa musulmin Idoma ba sa irin abin da muke a masallatai? Me yasa musulmin Inyamurai ba sa yi? Me yasa musulmin Kare Kare ba sa yi? Me yasa musulmin Angas da Idoma da Jukun, ko ba musulmi ba ne? Ko musuluncin na Bahaushe ne? Me yasa duk irin wannan zage-zagen da muke a huɗu ba a masallaci, su Ƙur'ani ba nasu ba ne? Ka taba jin Kilba ya karanta Ƙur'ani da Kilba? Ka taba jin Kare Kare ya karanta Ƙur'ani da Kare Kare? Ka taba jin Bafulatani ya karanta Ƙur'ani da Fulatanci? Ko ya yi sallah da Fulatanci? Alƙur'anin da addinin na Balarabe ne? Inna akramakum indallahi ataqakum. To yanzu malam, wannan halin da ake ciki a filin alkiyama, da shigan makabari, da awon sikeli, da mizani, da yaya za a kwanta kabarinka, da wanda suka kai ka, da kyawawan ayyukanka, yaushe ka yadda cewa kai ne na Allah, sauran mutane ba na Allah ba ne? Don kawai mun yi sa'a, mun yi sa'a radiyo, mun yi sa'a talabijin, mun yi sa'a riguna kyawawa, mun yi sa'a muna hawa mota da gidaje masu kyau. Gidajen tsofaffin malaman nan na kowane gari, malaman zaure da suke karantarwa, Ahalari, Shimawi, Ƙurɗabi, Ibn Ashir, Iziya, Risala, Muktasar, gasunan gasunan. Wani gidan sama da shekara 50 har yau ginin ƙasa ne a wurin, amma ya yaye ɗalibai sun fi 100,000. Karatun da ya karantar ya amfani kansa, ya amfanar. Kai kullum sai haɗa rigima, sai haɗa faɗa a masallaci. Kai ne na Allah, kai ka san Allah, kai ka san mutumin da bai iya farillan alwala ba, kana gaya mar hadisi na 2300, amma ko alwala bai iya ba. Ka je kasuwa ka ga yadda ka ji tausayin sallah. Ka je kasuwa ka ji tausayin sallah, ko tashar mota, fasinja ya sauka yana sallah, an tada mota, yana ahun ina haka, Allahu akbar, ka tausaya wa sallah, an matse ta tana shan wuya. In yayi karatu yayi haka. Ka je kasuwa ka ga mutum yana ciniki, kwastomansa ya zo, ina masa haka, wasu rarraka biyu zai gama. In yayi karatu yayi wannan. Su ya kamata mu tsaya mu koyawa, mu yi irin yadda masu tallan magani, kana ganin waɗansu yara ana ba su lasifika da magunguna, suna yawo da lasifika mai ƙarfi suna tallan magani. Ina ma za mu yi haka mu ma, mu sami irin wannan lasifikar. Wani malami ya karanta farillan alwala, wani ya karanta sunonin alwala, wani mustaban alwala. Yara suna yawo su tsaya bakin titi, farillan alwala kaza ne, farillan can kuma wani na sunnonin alwala kaza ne, can wani na musaban alwala kaza ne. Ina ma za mu yi haka? Ha, sai rigima, sai son zuwa gidan gwamnati, kowa ya zauna gaba kan mai gida ya ganshi, dan mai gida ya ganshi a gaba. Saboda me? Saboda dan ungo. Ka kafirta wannan malamin a mumbari, shi ma can ya kafirta ka. Shugaban kasa ko gwamna ya kira ku, kun to kowa da carbi a hannu, da ɗan naɗi, da ɗagaggen wando, da dogon carbi, kun je kun zauna a yi addu'a. Wannan mai Salatul Fati ya karanta, wannan mai Ibrahimiya ya karanta, A rage hannu duka a shafa, duk an yadda musulmi ne. Ce to a ci abinci kafin mu jawabi, a je a zauna, ba mai tambaya kazar ɗan ɗarika iyanka ko ɗan izala, kowa ya shanya romo. Wani ma roman yana bakala a jikin gemunsa, yana yi da siɗewa. Ina jin abin da kake faɗa. Eh, ni ma da ni ake zuwa. Eh, ni ma ina zuwa. A riga ta malam, mu tsaya don Allah, mu gaya ma kanmu gaskiya, kar mu zo muna yaudarar kanmu. Duk inda kaga wani masallaci dan uwanka ne mai sallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, kai wa annal masajida, da kaga masallaci Allahu akbar, shiga kabi. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi, ba mai raye ɗakin Allah sai wanda ya imani da Allah. Duk inda ga an yi sallah bi fasinja ne kai, in direban bai kai cikakken direba ba ya ɗau nauyinka. Allah ya mana gafara. Wai za mu sauka bana kuwa? Ya? Shi ne za mu sauka? Sai dai mu ta hawa. Allah ya sa mu yi hawan alheri kuma mu yi sauka alheri. Shi kenan, alam tukun ayati ga rabbana ko?
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا.
Na. Innahu kana fariqun min ibadi. Allah ce da yawa da kin bayina ya ƙulu, kaga waɗancan qala hasa'u fiha, ku shiru, wala tukalli, ku daina magana, kar wanda ya ƙara magana, sai ihun jaki da haushin kare. Sai Allah ya ce innahu, kaga waɗancan ɓangaren su daban, kana fariqun min ibadi, akwai daga cikin bayina su kuma ba irin waɗannan ba, ya ƙuluna suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, mun yadda da kai da Annabi Muhammadu, faghfir lana, Allah ke mana gafara, warhamna, Allah ka ji kanmu, wa anta khairur rahimin, Allah kai ne fiyayyen mai rahama. Kaga sai mu kwana a wajen rahama, mun zo rahama ko, to sai mu kwana wurin rahama. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta mu nisance ta. Allah ka yi mana gafara, Allah ka sa mu cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana addininmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Mai istighfari 10. Yau azumi nawa? Ta kun ga farin wata, kun gan shi ya fito ko? Bayan ya haske. Oh, da neman sa muke mu gan shi, to gashi nan kiri-kiri. Allahu akbar. Astaghfirullah. Amin. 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 La ilaha illallah 10. Allah ka gyara zukatanmu. Mu yi wa iyayenmu qul huwallahu 3. Allah ya kai musu ladan kabarinsu, Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya faranta musu.
آمين.
Akwai mutane da suke aiko mana daga garuruwa, a yi musu addu'a. In iyaye ne sun mutu, Allah ya ji kansu. In buƙata ce, Allah ya biya mana gaba ɗayan mu don albarkar manzon Allah. In kuma wani abu yake damun su, Allah ya musu maganin abin. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah ka tsare mana iyakokinmu, ka tsare mana al'ummanmu, ka tsare mana jama'armu, ka tsare mana jihohinmu, ka kiyaye mana sharrin miyagun maƙotanmu da yan tada kai baya don albarka Annabi Muhammad. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin.
'Ya'yanmu Allah kai musu albarka, Allah kai musu albarka, Allah kai musu albarka, saboda albarka Annabi Muhammad. Muna da marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya dan alfarma Annabi. Wannan makaranta ma tana neman alfarma addu'a wajen ku. Allah ya biya mana buƙata, abin da muka sa burin mu Allah ya isar mana, Allah ya biya mana buƙata dan alfarman manzo Allah. Bi sirril Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah.